Nadiya, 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 Nadiya. Maimakon ki riƙe maraicinki amma kin koma shigar burtu. Mai kwanciya ta ɗaukar rai lumba-lumba ce wutar ƙaiƙai Nadiya. Nadiya, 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 Nadiya.
Eh, Ruki. A alhamdulillahi. Kin isa kenan. To yayi, yayi. To amma fa kin sani, Ki fara biyawa Tafa, ki tsaya a gidan wasan ɗan ƙwairon nan. A nan ma ana samu sosai. In kika samo mana su, daga nan ki koma Abuja gidan gala sai ki samo su. Amma fa na gaya miki tsarin irin wa ki je ki kwaso mana kwashi kwara. Yawwa, ki samo inda jini yake jikinsu yanzu suke. Yawwa, eh, abinda nake so kenan. Ashe kin gane. To yayi daidai. To Allah ya taimaka, babu matsala. Shi kenan, Allah ya damun da ke lafiya. Eh, ki ce dawa za ta yi nama. To shi kenan. To na gode, Allah ya dawo da ke lafiya. Kai.
Hello?
Dan kai daɗe.
Ah.
Kana ina?
Eh, ina nan cakwalkwalin gidan gona.
Na shigo cakwalkwalin ban ganka ba.
To shikenan, shigo ka zo ka samu.
To shikenan. Bai baka nasara.
Ya kai.
Allah ya taimake kai, kamar yadda ka bada umarni an cika umarni, amma muna zuwa tasha ni farin kwalli na dinga gani. Kawai ne maza 80 ta cika 100 na bar gurin. Na san ta iya hannun Teresa.
Shi yasa ka taho ka baro ta saboda ta iya hannunta. To idan kaddara ta kaddara mata, haka zalika kai ma kaddara za ta kaddara maka. Babu bambanci, abin da ya same ta shi zai same ka, abin da ka gudo wa shi za ka zo ka tarawa. Wuya ce kuma ita za ka zo ka samu a nan. A kan reza zan iya yanka kowa.
Farida. Kauna Malama Farida. Kauna ta kwana biyu.
Ya kake?
Ai kwana biyu da ban jiki ba, gaba ɗaya jikina yayi weak wallahi.
Allah ko?
Wallahi tallahi. Ai ina ta neman wayanki, ina ta trying number wayanki switch off. Me yake faruwa ne?
Dan Allah kai haƙuri. Ba da niyyata na kashe wayata ba. Na kashe wayata ne saboda wani kwakwaran dalili.
Dalili kuma? Wani irin dalili ne wannan haka?
Gaskiya ne. Wallahi ƙawata ce Nadiya ta ɓata mana rai. Shi yasa kawai na kashe wayan kwana biyu na.
Nadiya? Ni ko zan so ganin wannan ƙawan taki Nadiya, saboda ta azabta mun da zuciya sosai wallahi.
Kai haƙuri, ai komai ya riga da ya wuce.
Gaskiya ya kamata in ga Nadiyan nan. Gaskiya malama ya kamata. Wallahi zan so ina zo. Hello? Hello, sir? Barka da warhaka, sir. Okay, sir. Eh, sir, wallahi na gano yarinyar nan fa har yanzu suna tare da Nadiya. Eh, har yanzu suna tare da Nadiya, sai dai abin da na fahimta ranka daɗe shine na fahimci kaman akwai sun sama matsala ma da ita Nadiya din. Eh, abin da na fahimta a ranka daɗe kusan sun tsawo kusan tsawon kwana 3 ma ba sa tare. Okay sir. Insha Allah sa ba za samu wata matsala ba. Komai nake yi akan aiki na, akan ka'ida nake yi. Akan ka'ida nake yin aiki na sa, insha Allah ba za samu wata matsala ba. Okay sir. Okay sir. Farida. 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 Farida.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ni haka tun da na shigo nake ta magana lafiya?
Maganar nan da Saminu ya gaya min na Jamila, wallahi har yanzu hankali na kasa kwanciya. Anya kuwa, anya Jamila ba tana da gaskiya a maganar nan ba?
Ni ma dai abin da nake tunani kenan.
Wannan abu yana ɗaure min kai. Gaskiya ina ganin kamata ya yi mu je gidan Hafsa don na san Jamila na can. Mu je mu same ta ta zo gidan nan a zauna a kai ƙarshen maganar nan a shirya a mai da yarinyar nan ɗakin mijinta.
Gaskiya ne Umma, to ina ganin gaskiya abin da ya kamata dai a yi kenan.
Gaskiya mun yi kuskure babba da muka yanke wannan hukuncin ba tare da mun bincika ba. Ni ban bincika ba, kai baka bincika ba, shi ma bai bincika ba. Mun ma yarinya kawai mun yanke mata ƙauna akan wannan maganar, mun bai mata uzuri ba, ba mu kyauta maka mu gaskiya.
To yanzu dai Umma, ni a tunanina kamata ya ba mu za mu je can gidan ba. Kamata ya ita ta zo nan gidan sai a yi maganar da za a yi a nan gidan, saboda kin san mutane da surutu. Ina ga dai to haka za a yi Umma.
To Allah ya rufa mana asiri.
Amin. Amin amin.
Kai kayan cikin ɗaki.
To ba damuwa.
Mami, kin san ni? Gaskiya London da daɗi wallahi.
Allah.
Sosai ma.
Lallai. Ce baki so dawowa ba.
No, a'a ba dole in dawo in gan ku ba.
Shi ne mana.
Ɗazu ɗazu na muka gama waya da ƙawata.
Allah.
Wai sun yi missing. Ai kin san na gaya miki ina da
Ki gaya min ko eh.
To shi ne.
Husna, wannan hirar taku ni yanzu ta ishe ni, so nake ki ƙyale ni in huta.
Haba Daddy, dan Allah, tunda na dawo fa ba mu samu mun zauna mun yi hira da kai ba, shine kuma yanzu kawai zaka ce wai wani wai hirar nan ta fara damun ka ba don.
Ke ma dai kya faɗa haka yake. Ba jiya ba, ba yau ba, baya zama a cikin iyalansa, kuma duk da kin zo a ce ya kamata muna yana tare da mu a yi fira da shi, kin ji fa.
Yau fitan da ake yi, kin ce na fita yau, na fita jiya, na fita waye. Ba ku ake nemo?
Yaushe ta dawo tana son ta zauna tare da kai a yi fira.
Ni dai bari in tashi Mommy, kake zo ki ce na haɗa ki da mijinki, ba ruwa na.
Au za ki tafi ki ban mu ne?
Wannan yarinya kina ganin ta. Fata na dai Allah ya raya mana ita.
Amin amin, Allah ya miki albarka.
Shine addu'ar namu.
Ya aka yi Reza? Eh, gashi nan ya dawo yana tare da ni. To ya? Ah. Na san kuɗin da yake hannunki ba zai ishe ki ba, ni na sani. Yi miki kaɗan. Amma kar ki damu, zan turo miki da kuɗin da za su iya isar ki. Ok, biki ko? Yawwa Reza, shi yasa nake son ki. To ki yi amfani da wannan bikin, ki isar mun da wannan saƙon. Yawwa Reza. Yawwa, eh, eh, eh. Na gode.
Salamu alaikum.
Yawwa. Hafsa, an wuni lafiya? Ya gida? Ya Hajiya Hafsa. An wuni lafiya?
Maimakon ki riƙe maraicinki amma kin koma shigar burtu.
Yawwa da
Ai Jamila yau wajen kwana 3 ta kwashe kayanta gaba ɗaya.
Kwana 3? To na tafi.
Ya ku tambaya na ta tafi?
To tunda dai haka ne, ina ganin mu je mu ƙara duba.
To shikenan. To Hafsa, mun gode. Mun gode da wannan karama da kika mana. Mun gode.
Asiya. Asiya. Haba Asiya. Ya wannan aikin yayi abin nan haka ya gida Alhaji yana batun fita bai ci komai ba.
Ya haƙuri Hajiya.
Haba Asiya. Ba a haka.
Yo ni na ta neman ki a ciki ba ban ganki ba.
A wai ka fito Alhaji, maganar abincin ne nake, ka bari mana ka karya mana, ba ka karya ba fa.
Na gaya miki na makara. Na makara.
Ka yi haƙuri ka bari ka ɗan karya, ko ai ba a tafiya ba a ci abinci A'a.
To kin san abin da za a yi? Ki yi haƙuri da maganar karyawa sai ki aiko min da na rana.
To abincin yanzu Alhaji da Allah ban mana shi za ka yi da ka karya ba.
Wannan ita ce 'yar aikin gidan nan?
Ita ce 'yar aiki, menene?
Ke? Dama yanzu ke ce 'yar aikin gidan nan?
Maimakon ki riƙe maraici.
Allah dan daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah dan kudurar zatinka. Allah dan darajar al'arshinka. Allah ina roƙonka dan darajar siffofinka kyawawa ya Allah.
Bayanka mutuwa ce, gabanka mutuwa ce.
Halittar Ubangiji ce.
Sarkin makaryata, to babanki ba inda bai shiga ba sako da neman ki.
Sai alkhairi ya ai ka sani aiki ni ba ni da kyasa shi in dai da kuɗi.
Ai in dai magana ta kuɗi ce, ai baka da matsala.
Ku yi haƙuri zan faɗa.
Dama gidansu Ahmad.
Ahmad!
Kai kuma waye kai? Ni ba kuwa bane, bawan Allah ne.
Sun gaya min, sai dai ƙarin bayani nake buƙata.
Na fuskanci taurin kanka yayi yawan yawa.
Haƙiƙa jahilci yana hallakar da mutane.
Maimakon ki riƙe maraicinki amma kin koma shigar burtu. Mai kwanciya ta ɗaukar rai lumbalin bace wutar ƙaiƙai Nadiya. Nadiya, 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 Nadiya.